DJ, an shigo kenan.
An shigo.
Yayi daidai. Ai waƙa ta yi, amma bara mu kunna ma gaji.
Yawwa.
Kana ji da
Na bauta wa na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kanta bai cin mini ba a'a. Eh, ka so mai son ka bai zamo aibu ba, ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa. Idan na guje kishin ina zan raba, annuri na, maɗin raina, kimin kyautar da zan daɗe ban mance ba a'a.
Ai baka san ne ba ma. Akwai wata magana da nake so zan yi da kai. Ishu ne kuma ya shafi wani waƙa. Zo mu fita da shi.
Allah sarki. DJ Shadow. Shadow.
Zan yi amfani da wannan dama domin sake gode miki da abin alkhairin da kika mana.
Ba komai.
Kamar yadda kika buƙata in zo ƙofar gidanku, ga na zo, Allah ya sa ba laifi ne miki ba.
Hisham, ina so kai min wata alfarma. Ina so dan Allah ka taimaka kai min ita. Domin ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikin wannan halin da nake ciki a yanzu ba.
In dai har zan iya, zan yi duk abin da kike so don in faranta miki rai.
Ina son ka. Kuma ina so dan Allah ka karɓi soyayyata.
Rayuwa da so tana sauya hali in ba.
Tabbas nan ne garin na taimaka kai. Ina fata tunanina ya zama gaskiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Tunanin me kake?
Rayuwa.
Rayuwa cike take da ƙalubale kala-kala. Idan ka bari ɗaya daga cikinsu ya jefa ka a duniyar tunani, zai haifar maka da damuwa. In damuwa ta samu, zai jawo maka matsala. Ita kuma matsala tana datse nasara a cikin bazata.
Haka ne batunki. Amma zuciya in ta so shiga kogin tunani, babu wani yunkuri da mutum zai yi da ya isa ya hana ta.
Kaɗaici na ɗaya daga cikin dalilai na tunani mara kyau. Amma in ka samu wani abu kana yi ko ka shiga cikin mutane, za ka tsira daga cikin matsalar tunani.
Idan kuma tunanin mai kyau ne akan soyayya fa?
Shikenan, zuciya ta kuɓuta daga faɗawa damuwa. Maimakon haka za ta shiga cikin nishaɗi. Ka san me yasa na kira ka nan gurin?
A'a, sai kin faɗa.
Saboda mu faɗa maka wani abu wanda zai amfane ka. Na samu damar kiran ka cikin lambu ne saboda na sani cewa ba kowane lokaci kake da damar shiga irin wannan gurin ba. Ni marainiya ce, na rasa mahaifiyata tun ina ƙarama. Sakamakon zalunci na mahaifina da ya azabtar da ita bayan ta kamu da cuta. Ya tafi ya bar mu, har cutar ta zama ajalinta.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Amin. Zan baka shawara ka kula da mahaifiyarka iya iyawarka. Kai mutumin kirki ne, shi yasa na damu da kai. A duk lokacin da nake kewar mahaifiyata, nan gurin nake zuwa na keɓe na kuka Har na koma gida.
Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gaza.
Me yasa kika zaɓi mu haɗa nan gurin?
Korayen shuke-shuke na ƙara wa ido ƙwari, sannan kuma suna ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan kuma yana da kyau tattaunawa ta musamman ta kasance a guri irin wannan.
Ah, manaja, manaja, ya gida, ya aiki kuma? Masha.
Mutum ne fa tana ciki.
Na sani ai. Shi yasa kaga na zo. A daidai wannan lokacin dole zai kasance tana cikin nan gurin. Shi yasa kaga na zo. Na gode. Bari in baka wannan.
Ranka ne.
Na?
Amma fa ba ita da ta zo ba.
Ita da wa?
Na ga wani ɗan murmuri ya zo ya same ta. Suna ta magana da fara'a, ta sakan mai fuska fiye da yadda take sakan maka, ranka daɗe.
Na gode.
A rayuwa ita ce kai rayuwa da mahaifiyarka a lokacin da kake da rufin asiri. A lokacin kake da damar da zaka taimaka mata, ta ji daɗi, kai ma ka ji daɗi.
Haka ne.
Sannan ina mai baka shawara, duk yanda za ka yi, kada ka sake ta fushi da kai. Duk yanda za ka yi, kada ka sake ta aibata ka.
Assalamu alaikum.
Aminu, lafiya?
Lafiya kalau. Na zo hutawa ne sai na hango ki. Rahoto kika zo ɗauka ne? Domin na ga ban ganki da kayan aiki.
Ina tattaunawa ne da abokina, kuma ka sani sai dare zan shigo.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Zan iya zama?
Babu alamar kana buƙatar izini tunda ka riga ka zauna.
To na tashi kenan?
A'a, ba sai ka tashi ba. Ni ma kaina tafiya zan yi, dama magana muke kuma mun riga mun gama. A wannan. Sai mun yi waya ko?
Na gode sosai, ranki daɗe.
Kai kuma ka ce hutu ka zo ko? To a huta lafiya, sai mun haɗa a ofis.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba.
Waye kai?
Sham ne.
Daga ina?
Kana musu tambayoyi alamun tuhuma, kai waye?
Zan baka shawara ni ma kamar yadda ta baka shawara. Duk da na ga cewa kai ajin ka bai kai ba, amma ina so in gaya maka kai baya baya da ita, saboda yawan shishige wa Fina yana da matuƙar hatsarin gaske. Don haka ka kiyaye.
Ina fatan wannan ya zama mataki na ƙarshe da zan samu muradina.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba Iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.